Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 11 ga watan Afrilu shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. An murza wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sipaniya tun a ranar Juma'a da ta gabata. Real Madrid ta ƙara sallamar da gasar cin kofin La Liga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙwarai ku da gaske, don wannan kunnen da suka yi da Girona, da ma doke su aka yi da ya hiye musu kawai. Sun san rashin nasara suka yi, ba sun ɗauki maki ɗaya mara amfani ba ne a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Da sun bari an doke su, kaga an tashi shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Su tafi gida kawai, tunda sun gwada hankalinsu ya fi karkata akan gasar cin kofin zakaru, mu jira mu ga abin da za su yi akan wannan gasa. Amma a wannan wasan da Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, bata nuna tana da aniyar neman wani abu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba gaskiya. Magana ya riga da ya ƙare, tabbas dole za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske mataki bayan mataki domin warware bayani kan karawar Real Madrid ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole mu ne, babu yadda muka iya. Ƙwarai ku da gaske, daga nan sai mu nausa bayanin da ya shafi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma da abokiyar karawar ta ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a filin wasa na Camp Nou. Za mu dubi waɗannan bayanan, za mu yi ɗauraya kan wannan wasa tare da sharhi gabaki ɗaya lokaci guda a daidai lokacin da suke shirin tunkarar junansu suma a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga nan sai mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda nan ma akwai wasanni, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal da AFC Bournemouth, inda misalin ƙarfe 12:30. Akwai karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ƙarfe 5:30. Don haka duk muna ɗauke da bayanai kan waɗannan jerin wasanni guda biyu daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea tana shirye-shiryen tunkarar Manchester City a ranar Lahadi mai zuwa, duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Liam Rosenior ya gana da manema labarai tare da ba da bayani kan tawagarsa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa. A gefe guda akwai kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City dangane da shirye-shiryen su ma na tunkarar karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina wato Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A sansanin Man U ma akwai bayani, ba za a bar su a baya ba ko na minti guda a daidai wannan gabar da akari da cewar akwai wani ɗan takaitaccen bayani kan mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai ƙarin haske da muka ƙara samu yanzu haka kan maganar makomar ɗan wasa Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda su wasan sai ranar Litinin. Ƙwarai ku da gaske, tunda suna Litinin ne, kaga ba ruwanmu da su tukuna manyan. Ba mu sanya wasan su zai kasance ba a daidai lokacin da suka je wannan atisayen nasu na musamman a birnin Dublin domin tunkarar waɗannan wasannin ƙarshe na wannan kakar wasan ko shakka babu. Za mu yi bayani dalla-dalla mataki bayan mataki a cikin wannan faifan bidiyo kan jerin ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United gabaki ɗayansu a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma farowa daga karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da menene sunansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasa uku kenan a jere yanzu haka rabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da samun nasara. Tunda ka sani da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashe ƙarshen makon da ya gabata, Mallorca ta doke Real Madrid. Gasar cin kofin zakaru bayan ta doke su. Yanzu ga wannan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a filin wasa na Santiago Bernabeu, shi ma san makar babu nasara, amma kamar rashin nasara ne gaskiya. Na gaya maka dama doke su aka yi da ya fiye musu kawai. Shi ne kawai maganar kai tsaye, mu tabbatar da cewar ba su da wata aniya na buga wannan wasan ko na minti guda. Lissafinsu da tunaninsu da zuciyarsu gabaki ɗaya yana kan wasan da za su buga a ranar Laraba kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wasannin da suka fafata guda uku nan da babu nasara, biyu daga cikinsu a filin wasa na Santiago Bernabeu ne. A wasanninsu bakwai da suka gabata, guda uku daga ciki duka rashin nasara ne. Magana ta gaskiya shine babu wani abin da Real Madrid suka yi a cikin wannan wasan. Zan ko shi Arbeloa na tinkara yanzu muka haɗu da shi ido da ido, zan ce masa ba ku yi ƙoƙari ba, abin da kuka buga. Ko da ke shi da kansa ba faɗa. Ya ce su da kansu sun sani cewar ba su da wani uzuri saboda ba su taka rawa ba a cikin wannan kara, kamar da Arbeloa shi da kansa ya bayyana.
Ka san me? Wasan idan kana kallon sa sai ka dinga tunanin ai akwai wani wasa da za a buga da Bayern a tsakiyar mako mai zuwa. Sai ka tunanin cewar to wannan tawagar ta ina za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich? Maganar gaskiya, ta ina za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich? Gaba ɗaya kame-kame kawai ake, babu wani takamaiman abu da ake ƙoƙarin shiryawa na ganin an samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Ba wani takamaiman salo da ake ƙoƙarin buga, ba wani takamaiman dabaran wasa da ƙungiyar ta Real Madrid take da shi domin tunkarar wannan wasan duka. Kawai an zuba su a fili ne kara zube, kowa ya je abin da ya ga dama, nagartan 'yan wasa su kawo nasara. Wanda kuma ba ko da yaushe ba ne zaka zauna akan wannan maganar nagartan 'yan wasan, musamman idan har ya zama da cewar gasar cin kofin league ne. Shi yasa Madrid ba sa lashe gasar cin kofin La Liga, maganar gaskiya. Saboda su haka tsarin su yake tintin tintin. Shi yasa ba za su taɓa lashe maka gasar cin kofin La Liga akai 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 ba, ba sa iyawa. Ba sa iyawa. Yanzu haka ɗan wasa Lamine Yamal yana dab da lashe gasar cin kofin La Ligar sa ta uku. Cristiano Ronaldo a shekara 10 ne ko 9 da ya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sau biyu kacal ya taɓa lashe gasar cin kofin La Liga. Damuwarsu su za su ce maka gasar cin kofin zakaru, amma alhajin Allah wannan tawagar, la'akari da abin da muka gani a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, gaskiya da matsala. Sai dai idan sun inganta ababe, amma da akwai matsala. Ko matsalar shine ko irin waɗannan wasannin su ne Madrid suka buga su da yawa. Suka dinga buga irin waɗannan wasannin suna ɓarar da maki, suna buga suna ɓarar da maki. Barcelona tana lissafa damar tana amfani da shi tana wuce wajen har aka kai ga wannan mataki. Yanzu ana zancen idan har Barcelona ta samu nasara a wasan da Espanyol a wannan rana ta Asabar, magana ya riga ya ƙare. Tazara ne ake magana na maki 9. Saboda Real Madrid ba sa iya buɗe ƙungiyoyi waɗanda suke kwanciya a gida. Amma fa banda lokacin Xabi Alonso, irin waɗannan wasannin duk nasara muke lokacin da Xabi Alonso ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, na gaya maka. Amma kuka tashi kuka tsaya kuka ce bai iya ba, kore shi. Yanzu ya tafi. To shine da ya tafi. Yanzu gashi abin da muke tsammanin Arbeloa zai tuntuni a Real Madrid sai yanzu yake yin wannan abin gabaki ɗaya. Da ba mu yi tsammanin zai shigo taka wata muhimmiyar rawa ba. Maganar gaskiya, ba mu yi tsammanin zai shigo taka wani muhimmiyar rawa ko kuma ya wani abin kirki ko a yi wani takamaiman abu da za a ba masa ba. Amma ka gani yanzu an zo wannan matakin, kullum abubuwan ƙara rincaɓewa suke ana tafiya gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ɗan wasa Kylian Mbappe za ka iya cewar to ana ai haɗa masa damarmaki, ya kamata a ce dinga amfani da waɗannan damarmaki. Daman wahala, ka san akwai daman da a wahala za a haɗa maka ita a rabu da kai ka je ku ta yaƙi da ƙwallon. Irin damarmakin da ake haɗa wa Kylian Mbappe kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ta ina kake so ɗan wasan ya zura ƙwallayen da zai da kan ganiyarsa a haka? Kana haɗa masa damarmakin da zai dinga shan wahala kullum. Lokacin da ake buga wasan, ina kallon wasan ana bugawa ana tafiya, ina kallon wasan ana buga ana tafiya, an zo ƙarshe ina ga saura minti 2 ne, mintuna 2n ƙarshe. Ni ba zan manta ba, ina ga muna labari a ɗaki ina kallon waɗannan mintunan a cikin wayata. Naga an ɗauki ƙwallon da ya kamata a ce Vini ya hanzarta shigar da ƙwallon cikin akwatin gyar na 18, ya dakata yake sai ya yanka mutum biyu da suke gabansa, aka ƙwace ƙwallon. Nake to gaskiya Madrid ba su da aniyar lashe wasan nan ne gabaki ɗaya, ba su fito da wani niyya na lashe wasan ba duka. Ko da yake ba laifinsu ba ne, mai horaswar ne haka yake. Zai fito ne da 'yan wasan ya jira nagartar su yi tasiri a wasanni kamar da Federico Valverde ya zira wannan kai wannan ƙwallon ma dai kyauta ne da Allah. Kyauta ne mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ya bayar. Saboda ya kamata ya tura wannan ƙwallon, kyauta ce kawai ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Saboda me? Saboda kawai a ci gaba da fafata wannan wasa gabaki ɗaya. Wallahi kyauta ne. Kyauta ne wannan ƙwallon gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa wasa gabaki ɗaya babu hanzari, babu zafin nama, babu lissafi, kawai an buga ƙwallon ne kara zube, sun buga ƙwallon kamar ba su damu da maki uku ba ne ba. Duk abin da ya faru kawai in ta yi ruwa rijiya, babu ruwanmu, kawai damuwarmu yana gasar cin kofin zakaru ne. To yanzu gasar cin kofin zakarun shine dama na ƙarshe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ganin cewar ba ta yi tafiyar kakan wasa biyu a jere ba tare da ta lashe kofi ba. Na manta rabon da ga irin wannan abin da a ce an murza kaka biyu a jere Real Madrid ba ta samu nasarar lashe kofi ko guda ɗaya ba. Ko wani ɗan ƙaramin kofi irin a bakin titin nan ba su ɗauka ba. Kakan wasa biyu a jere yanzu ake magana. In har ba su doke Bayern ba, magana ya riga da ya kammala gabaki ɗaya. Haka nan za su yi ban kwana da wannan kakar wasan ba tare da wani kofi ba ko na minti guda. Suna kan hanyar su. Suna kan hanyar su ina ga maka da irin wannan ƙwallon da suke buga a kara da Girona. Kai ma ka sani ina abin sai a hankali gabaki ɗaya gaskiya. Sai a hankali gabaki ɗaya. Ka ga wannan abin da ya faru tsakanin Victor Ruiz da ɗan wasa Vinicius Junior, bugun da kasi mai tsaron gida ne. Maganar gaskiya bugun da kasi mai tsaron gida ne.
Ban so na yi magana akan abin daga farko ba ne, saboda wannan guda ɗaya lokacin kacal bai kamata ya yanke hukunci dangane da wasan da aka buga shi na mintuna 94 ba. Saboda me? Saboda Madrid an buga wasan da ya kamata a ce ta samu ta zira ƙwallaye, ta samu nasara a cikin wannan kara ba tare da ta yi dakon wani bugun da kasi mai tsaron gida a ƙarshen wannan wasa ba gabaki ɗaya. Kylian Mbappe tabbas ya yanki ɗan wasa Victor Ruiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Victor Ruiz da gangan ya manto hannunsa, ya bar masa hannun ya zo ya daka. Ya za ka ce min mutum bai bar maka hannu ka daka ba jini ya fito a fuskar ka? Tsakani da Allah dai. Jini ne fa a fuskar Kylian Mbappe yana kwance, kuma akan alƙalin wasa kira yake ba a taɓa shi ba. A kuwa in ka je ka kalli faifan bidiyon da kyau, zaka ga da gangan Victor Ruiz ya manta hannunsa a wurin nan da gangan. Mutumin da ya riga ya wuce gabaki ɗaya, to me ya da hannunsa? Ya riga ya gama wucewa gabaki ɗaya, ya sallame shi, ya yanke shi duka, ya tafiyar da shi. To ta ya aka yi hannun ya dawo wannan wajen har Mbappe ya je da hannun jini ya fita a fuskarsa, amma kuma alƙalin wasa bai ci komai ba? Hasali ma sai daga baya aka tsayar da wasan, aka zo aka duba ɗan wasa Kylian Mbappe. Bayani shine na'urar VR ma bata shiga lissafin ba, wataƙila mai na'urar VR ɗin ya ɗauka an tashi ne ko ya yi bacci ne, ina ga gaskiya. Amma wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne, ba wani dogon zance gabaki ɗaya. Alƙalin wasa dai ya shiryo tsayensa kawai, shine abin da zan gaya ma a daidai wannan gabar. Ƙwarai ku da gaske, amma dai wannan bai kamata a ce lokaci guda ya zama uzuri ga wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ba an hutar da su ba ne, ɗan ƙwallon Vini ya buga, Mbappe ya buga, Jude Bellingham da shi aka fara, Federico Valverde ya buga wannan kara gabaki ɗaya. To shine sai wane ne kake buƙata? Allah ya sauke. Arbeloa an tambaye shi dangane da fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya bayyana cewar su fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, don haka yaƙi bai ƙare ba sai an kai ga mintin ƙarshe ana fafutuka dangane da wannan, wato fafutuka kenan na neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. Na gara da gangan na gara na kaka nan wajen. Ƙwarai ku da gaske, su Buhari Lawan suna nan suna dakon irin waɗannan bayanan gabaki ɗaya kan mai horaswa Arbeloa. Ban ji ma ban ga abin ya bani mamaki, ban ga ya saka hoton mai gidansa Xabi Alonso a status ɗinsa na WhatsApp ba. Ban gani ba tukuna, wataƙila sai da safe. Ƙwarai ku da gaske, Arbeloa yanzu ya sake kafa wani tarihi ne mummuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi ne mai horas wanda bayan wasanni 20 aka fi zira masa ƙwallo a wato tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gabaki ɗaya cikin ƙarni na 21. Shi ne mai horas wanda aka fi zira ƙungiyarsa ƙwallo bayan wasanninsa 20 da guda 20 na farko a wannan ƙarni na 21 a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An zira wa Real Madrid ƙwallaye ɗaiɗai guda 24 ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Yana nan zama daram dam dam mai gidan yana aikinsa. Ƙwarai ku da gaske wa 'yan adawa, amma sosai ma kuwa yana nan yana aikinsa wa 'yan adawa a daidai wannan lokaci. Kuma ka san me? Wala Barcelona yanzu in har aka ci gaba da tafiya a haka, a ce Madrid su yi nasara a wasanni guda uku gaba, Barcelona su yi nasara a wasa guda huɗun su da suke da shi yanzu haka a gaba, a je ga wasan hamayya na El Clasico, a wannan karawan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana iya lashe gasar cin kofin La Liga in har ta doke Real Madrid a wannan wasan. In kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara kwafsa, shi kenan, sai dai su karrama su a matsayin zakarun gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya na wannan kakar wasan, saboda babu wani dogon zance da ya rage gabaki ɗaya, sun riga sun sallamar da wannan kofi duka a daidai wannan lokaci. Sosai ba kuwa. To shine, bari mu jira mu gani yadda abin zai kasance kawai. Amma dai gaskiya wannan tawagar na Real Madrid yanzu al'amarin nasu dai sai a hankali. Yawwa, sai a hankali. Arbeloa dai ya zo kame kame da ruɗani kawai yanzu ake, ina ga maka, a cikin lissafin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Bari mu jira mu gani. Ƙwarai kuwa, bari mu jira mu ga menene abin da zai je zo a tsakiyar mako karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern. Dan an ce in sun zo barzali da a gasar cin kofin zakaru suna manta da irin waɗannan ababen gabaki ɗaya ne, su mai da hankali domin ganin cewa sun taka rawa. Saboda Arbeloa ma cewa ranar Laraba wasan su ne. Yace wasan su ne ranar Laraba. Nace to Allah ya kai mu Laraban nan mu ga menene ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka shiryo mana domin wato ba idan mu abinci a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern a ƙasar Jamus, filin wasa na Allianz Arena. Za mu jira mu gani. Yanzu dai mu dangana birnin Barcelona mu ji masu saman teburi yanzu haka ƙarfe 5:30 yadda wasan su zai kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Inda su Umar Mu'az sun isa kula ni. Umar Mu'az, yau dai akalla za mu yi bacci ba tare da ka rubuta mana wani abu a status ka yi ta tagging ɗin mu ba. Ƙwarai ku da gaske. Su sarauniya ma za su bar mu dai mu yi baccin mu tukuna, wataƙila da safe mu nemi sarauniyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin mu ji wai menene abin da yake faruwa. A ina ne lissafin ya kwaɓe? Shin Vini bai buga wasan ba ne ko ya buga ne? Ka san wani lokaci sai kana neman ƙarin bayani ga waɗanda suke kallon ƙungiyar da kyau fiye da kai.
Sosai ma kuwa, wataƙila Isa Muhammad ya gaya mana, wataƙila Vini yana ƙasar Mauritania ne, wataƙila da shi da Endrick ko suna Lyon ne, wa ma ya sani, wataƙila suna can. Sai an yi dogon bincike amma kafin a gano ainihin sirrin ina ne fitaccen ɗan wasan nasu yake, wanda tabbas ya sha aski ƙwarai da gaske, ya yi aski, ya yi aski, shi ne ma Pogba Madrid yanzu. Kamar yadda na faɗa, ƙarfe 5:30 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓi baƙuncin Espanyol a filin wasa na Camp Nou. Barcelona za su saka tsohon rigansu na kakan wasan da ta gabata shekara ta 2024 zuwa 2025, saboda me? Gasar cin kofin La Liga gasa ne wanda a wannan makon ake irin waiwaye adon tafiyan nan, ana tuna shekarun baya. Ƙwarai ku da gaske, in zaka lura zaka ga asalin tsohon logon da suke amfani da shi ma a shafukansu shi suka dawo da shi, saboda ana waiwaye adon tafiya ne a wannan mako ƙwarai da gaske, ana tuna shekarun baya. Yasa Barcelona za su karrama wannan lokaci tare da sanya rigunansu na kakan wasan da ta gabata a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu Barcelona suna da dama a hannunsu na me shiga saman teburi, tazaran maki 9 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid in suka samu nasara a wannan wasan. Nasara a wannan wasa yanzu ana iya cewa ma ba ma shi ba ne abin da yake gabansu. Saboda gasar cin kofin La Liga sun riga sun ba da tazaran maki 6. Ko menene zai je zo a ƙarshen wannan makon ka za su ba da aƙalla ba a ƙasar ba. Maki 6n nan ta riga ta tabbata gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, in ko suka yi nasara zai kai matakin maki 9. Shi yasa hankalinsu dole ne ya zama da cewar ya karkata kan gasar cin kofin zakaru, saboda a nan akwai wani babban kifi da suke da shi wanda ya kamata su soya shi, in ba haka ba shi zai soya su ya kuma haɗiye su gabaki ɗaya, cinye su cikin kwanciyar hankali. Duk da Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewar babu ruwansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Hankalinsa yana kan tawagarsa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙarshe ma zai iya ce maka ya bacci bai kalli karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ba. Ƙaramin aikinsa ne, ɗan duniya ne. Ya san halinsa, ɗan duniya ne, yana zuwa ce shi bai ma kalla bai bacci. Ya dai tashi da safe ne kawai ya ga sakamako shikenan. Saboda shi ma akwai wasansa a wannan rana ta Asabar ƙwarai da gaske. Maganar shi ne ko kamar yadda na gaya maka, wannan wasa da Espanyol yanzu duk da wasan hamayya ne, ba shi ba ne babban damuwar Barcelona. Gagarumin damuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine wannan wasa na biyu. Ƙungiyar da ya zama na cewar a gasar cin kofin La Liga ta samu nasarori 25 cikin wasanni 30, ta zira ƙwallaye 80, yanzu haka fa ƙwallo 80 suke da shi a gasar cin kofin La Liga kawai. Sun zira ƙwallo 80 a cikin nasarori 25 da suka samu da kuma wato sauran wasanni 5 ɗin da ba su yi nasara a cikinsu ba. To kaga ko in haka ne babu abin da kisa da kullum nake gaya maka. Maganar zira ƙwallo ba matsalar Barcelona ba ne ko na minti guda. Shi yasa nake maka ranar wasan nan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid bai ƙare ba. Duk da a wannan karan akwai sauya lissafi da aka samu na cewar wasa na biyun ba a gidan Barcelona ba ne, amma duk da haka na gaya maka ka ji tsoron wanda ya ƙware wajen zira ƙwallaye. Yana iya samun kansa a wurin da kuma ƙwallo ɗaya yanzu, ƙwallo ɗaya kacal, idan har Barcelona ta riga Atletico Madrid zira ƙwallo, lissafin ya sauya a wannan karawa duka, wasan ya da sabo. To shi yasa nace maka ka ji tsoron ƙungiyar da ta ƙware wajen zira ƙwallo a raga, kuma ƙungiyar da aka gina ta saboda zira ƙwallo a raga a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Yanzu ba Atletico Madrid ɗin ba ne damuwar mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ita ce damuwar mu a daidai wannan gabar, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita za ta tunkara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Espanya. Espanyol rabansu da yin nasara tun shekara ta 2025. A wannan shekarar har yanzu Atletico ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Espanyol ba su da nasara ko na minti guda. Amma kar ka manta wasan hamayya ne. Wasan hamayyar da rabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ta doke Barcelona tun watan Janairun shekara ta 2018 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko rabonsu da doke Barcelona tun shekara ta 2009. Ƙwarai ku da gaske. Espanyol ƙungiya ce wanda na gaya maka ba ta yi nasara ba a wannan shekarar ko na minti guda. Kunnen doki guda 5, rashin nasara 8 take fama da shi yanzu haka a dukkan gasanni, kamar da alƙalaman ƙididdiga suka bayyana a daidai wannan gabar. Duk waɗannan alƙalaman ƙididdigan ba su da tasiri saboda wasan hamayya ne za a fafata tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ga mai tsaron ragar Espanyol, mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine mai tsaron ragar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske, kuma ka sani hamayya ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, da haka kowa zai zage damtsansa. Amma duk hamayyar ka akwai abin da nagarta zai iya baka, hamayya ba zai iya baka ba. Ƙwarai da gaske. Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar da cewar Frenkie de Jong yana ƙoƙarin murmurewa kuma yana tafiya mataki bayan mataki ne a halin yanzu, kuma yana sa ran cewar a wannan rana ta Asabar rana ce da zai ƙara shiga mataki na gaba a ƙoƙarinsa na dawowa. Yake a wannan lokacin ba su yanke hukunci kan dawowar tasa ba, sai sun jira sun murza sansanin atisaye kafin su samu tabbaci na cewar zai dawo ko ba zai dawo ba. Dangane da hutar da matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas za su ga yadda za a yi su tafiyar da wannan ɗan wasa ta hanyar da ya dace, amma fa sai an jira an gani a ranar wato Asabar ɗin nan yaya ne abin zai kasance, kamar da Flick ya bayyana. Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas shi da 'yan wasansa sun mai da hankali ne 100% kan wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, ba wani abu suke tunani ba ko na minti guda, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ba wani dogon zance ai, ba wani dogon zance, ku yi nasara. Gasar cin kofin La Liga kun kammala ta sau biyu kenan a mako biyu, shikenan kun kammala da gasar gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske, sai ku dawo matakin lissafi kan yadda za a yi comeback nan. A da lissafin remontada kawai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin za ku iya kuwa? Za mu ba ku bayani in Allah da a tsakiyar mako mai zuwa ƙwarai da gaske wannan kara da za a yi. Amma tuni shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa shi ya yi imani za a yi wannan comeback ɗin. Ya yi imanin cewa akwai wannan comeback ɗin. Ya ce amma abu na farko shine yanzu su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Daga sun doke Espanyol ke shikenan matakin comeback an riga an shige shi. Kuma na ga an yi wani gwaji na musamman tare da mika tambayoyi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shafin X. Kashi 76 sun bayyana imaninsu na cewar fa tabbas akwai wannan zance na comeback a ranar Talata kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ni ba zan ce komai ba tukuna, damuwa na ba wasan Talata ba ne. Mu ga yadda kara da Espanyol zai kasance tukuna, sai mu ga menene abin da za mu iya bayani akai a ranar wato Talata kenan tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Yanzu mu dangana sansanin Arsenal gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Liverpool, Chelsea, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙarfe 12:30 za ta tunkari AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tambayan a halin yanzu shine, shin an zo matakin da Arsenal za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Shine matakin da ake a daidai wannan lokaci. Saboda an riga an shiga mintin ƙarshe, daga yanzu ba wani hutun wasannin ƙasashe, ba wani bayanin da ya shafi maganar wai aje a da a'a. Yanzu in kaga an tafi to an kammala kakar ne, saboda watan Mayu ake sa ran cewar za a kammala kakan wasan. Yanzu muna Afrilu, daga Afrilu sai ne sai watan Mayu. Daga nan kuma shikenan kaka ta kammala, sai gasar cin kofin duniya alhajin Allah. An zo wajen. Wallahi na ga maka an riga an iso wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Takaicin guda ɗaya shine kawai babu Super Eagles ta Najeriya ko kuma 'yan jarida dama in har ya zama da cewar babu ƙungiyar ƙasar ka a gasar cin kofin duniya, to fa gaskiya alherin da zaka samu ba shi da yawa, sai dai in Allah ya kasan lamarin Allah ba ruwansa. Sai ga shekarar da baku je ɗin ba ma ka fi cin riba, wallahi na ga maka. Lissafin haka yake, wani lokaci abubuwan duk haka dai suke tafiya kawai. Sai dai addu'a kawai Allah ya kawo abin da zai zama alheri a gare ka kawai shikenan a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a halin yanzu ƙungiya ce wacce ana iya cewa za ta tunkari AFC Bournemouth wadda take kan ganiyanta. Saboda Bournemouth rabonsu da rashin nasara ana maganar wasanni 12 ne rabon da a doke su a cikin mintuna 90 na wasanni, kamar yadda bayanai suka nuna. Amma kuma alƙalimar ƙididdiga abin da suke faɗa daban ne, la'akari da irin waɗannan lambobin da suke fitowa daga cikin sansanin Arsenal. Dan in ka duba karawansu da ƙungiyoyi da suka haɗa da Everton, West Ham United, Sunderland, Brentford, Burnley da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun ba da damarmakin da ya kamata a ce an zira musu ƙwallo 11.54. Ƙwarai ku da gaske, wanda wannan ya nuna cewa duk wasa suna ba da damar a zira musu ƙwallo aƙalla 1.9 kenan. Wannan lambobin na jimilla ne shine 11.54. To a waɗannan wasannin suna ba da ƙofar a zira musu ƙwallo na aƙalla ƙwallo 1.9, la'akari da irin damarmakin da suke ba abokan karawa. To Arsenal ko in ka zo ka buɗe musu irin wannan ƙofa, wallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare. Da gaske ba maganar wasa ba. In har ka zo ka buɗe musu ƙofa ka ce to ga damarmaki nan mu ga me za ku yi da su, wallahi za ka sha mamaki. Hukunta ka za su yi cikin kwanciyar hankali. Sosai ba kuwa, hukunta ka za su yi cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai kuwa.
To shi yasa dole ne Mikel Arteta ya ajiye maganar wani gwagwarmaya a wannan lokacin, duk da dama sun farfaɗo a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, sun samu nasarar doke Sporting Lisbon a wasan da suka murza a gasar cikin kofin zakaru, sun sa kansu a matakin danganawa zagayen wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. To don haka ya kamata su samu nasara a wannan kara, su dakon Sporting zo gida su same su su warware musu aiki, shikenan su dangana wannan wasa kusa na kusa da na ƙarshe, babu wani dogon zance ko na minti guda. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ni ban san ya aka yi wannan rana ya zama babbar rana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba wallahi. Ban sani ba, ni na kalli bayanin nasa har abin yake bani mamaki. Haka ba na ga yana bayanin cewa wannan rana babbar rana ce ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yace 'yan wasan sun sani, magoya bayan ƙungiyar sun sani, kuma gashi wasa ne za a fara shi da wuri ƙarfe 12:30 kamar da mai horaswan ya bayyana. Yace don haka kowa ya tashi da wuri daga bacci, kowa ya karya da wuri, ya taho ya ɗauko abincinsa na rana da abincinsa na yamma gabaki ɗaya ya zo da shi wannan filin wasa. Sai a ga yadda wasa zai kasance. Na ce kar ka je ka yi kowa magoya baya su fito, wani bai karya ba ya zo a ciko ya faɗi. Wallahi tallahi kuwa. Ya zo a ciko ya faɗi shikenan. Ka kashe wani kenan. Sai ka ji ana man down kawai ɗan bala'in nan. Magana ya riga da ya ƙare. A to shine dai. Ka bar kowa wasan ƙarfe 12:30 ne ba na ƙarfe 9:30 ba. Ka bar su yi baccin safe, ni ba sai na baccin safe wallahi, sai irin 10 nan zan tashi. Tashi 10 kawai in ci abin da zan ci. Matsalan ka san rikicin shine ko kana da tikitin shiga filin wasa. Shiga filin wasan ma aiki ne, akwai tarin mutane su ma da yawa da za su shiga wannan filin wasan a wannan lokaci. Akwai tarin jama'a da yawa da za su yi abubuwa da yawa a lokacin. Kan ka shiga filin wasan wani lokaci idan ka makara ma sai ga an kusa tashi a wasan. Saboda jama'an suna da yawa. Billahi lazi sai ka yi da gaske. To gwanda ka zo akan lokaci, shi yasa da kike musu wannan yunkuwa na cewar kowa ya fito da wuri ya zo ya ga yadda abin zai kasance a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ya bayyana cewar tabbas a ɗakin jinya na ƙungiyar akwai yiwuwar a samu sauyi dangane da maganar 'yan wasansa guda huɗu da suke jinya. Amma ya bayyana cewar tabbas da akwai yiwuwar wato wasu daga cikin wannan mutum hudun da suka haɗa da Riccardo Calafiori, Bukayo Saka, Martin Odegaard da Jurrien Timber, wasu daga cikin suna iya dawowa domin tunkarar wannan wasa da za su murza a gasar cin kofin Premier da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth. Arteta ya tabbatar da cewar Eberechi Eze ya dawo zai iya murza wannan kara, inda ya bayyana cewar ɗan wasa Mikel Merino shi kuma an cire masa takalmin ƙarfe da yake kafarsa, don haka yanzu ya shiga matakin kammala murmurewarsa kafin ya dawo. Yake idan akwai ɗan ƙwallon da zai iya rage kansa lokaci idan sansanin atisaye da wuri, ɗan ƙwallo wato Mikel Merino zai iya aikata wannan. Ka san wasu za a iya zama a ce za ka yi hutun shekara ɗaya ko kuma za ka yi jinya na wata 2, kar mu ɗauki abin da nisa, a ce za ka yi jinya na wata 2. To wasu saboda su mayu ne da bala'i irin su Bellingham za su iya rage jinyan koma sati 2 ma. Tsabaragen aiki da za ka yi saboda ka murmure, kai ta shiga ɗakin ɗaga nauyi, ka ci abincin da ya dace, tallafa jikinka ya murmure, ka daina yawon banza, aiki kawai za ka yi tuƙuru domin ganin cewar ka warke ka dawo. Sosai ma kuwa. To Arteta ya ce idan akwai ɗan ƙwallon da zai yi irin wannan, Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine wannan ɗan wasan. Za mu jira mu gani ƙarfe 12:30 karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu mu dangana sansanin Liverpool wasa da misalin ƙarfe 5:30 a gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Amma da Allah ɗaya maganar gaskiya, yanzu in nace Liverpool abin baya baka dariya. Tsakanin da Allah in aka kira sunan Liverpool da Allah baka jin abin yana baka dariya. Kawai sai ka ji zaka fashe da dariya. Saboda su yanzu riga sun zama abin dariya. Ka san me, akwai wani faifan bidiyo da na gani ko bayan na gama faifan bidiyo ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata abin ya zo gabana. Har sai da na ji takaici ma ya aka yi wannan bayanin bai shigo da shi cikin faifan bidiyo na ba gabaki ɗaya. Na ga wai PSG sai da suka rage ƙwallon na minti 6 suka ba da ƙwallon a tsakaninsu sau 80 ko 90 kai za ce sau 80 kai afuwa sau 89 a ce 90 mana kawai to sau 89 suka ba da wannan ƙwallon aka ta bani in baka shine ball, bani in baka shine ball, haka aka dinga tafiya. Ina ga maka har aka buɗe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kamar wuƙa mai zafi ya shiga cikin biredi, na dawo da biredi na hai aka shigar da wuƙan nan, ina ga maka aka buɗe Liverpool aka zira musu ƙwallo a raga, aka zira da mutum biyar a baya. Minti 6 aka yi ba su taɓa ƙwallo ba. Minti 6 ina ga maka aka yi ana ta taka wasa su suna kallo. To me bambancin mu da su? Kuɗin me ba wala ba su da bambanci da mu. Kawai su daina buga wasan, kawai su dawo gida zo su ci gaba da kallon wasanni, kawai su ma suna jin daɗi, zama irin 'yan manyu. 'Yan manyu sai dai kallon wasanni yanzu a gasar cin kofin zakaru da kallon wasanni a gasar cin kofin FA, amma su ba sa buga.
Saboda ana hutun gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sai yanzu ne aka da kuma da aka daɗin ma dan tsabaragen wulakanci sai aka yi ranar Litinin. Ba Liverpool ma abin da ya kamata a musu kenan gaskiya. Ƙungiyar da yanzu haka maki ɗaya take da shi a cikin wasannin ta guda uku da suka gabata gaba ɗaya. Wasannin su uku da suka gabata a gasar ajin Premier kenan. Uku da suka gabata a dukkan gasanni duka rashin nasara ne. Brighton, Manchester City da PSG. Ƙwarai ku da gaske. Yanzu fatar su ne na maganar danganawa gasar cin kofin zakaru shine abin da muke magana a halin yanzu. In ka dubi jadawalin wasannin da za su buga, kana iya cewa akwai rikici. Saboda za su buga da Man U, za su buga da Chelsea yanzu haka. Akwai aiki a gaban su, gagarumin aiki. Ina ga har da Villa ma za su je gidan Aston Villa a sauran wasannin da suka rage musu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bari ka ji wani abu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga ranar 27 ga watan Satumba, an fara kaka a watan Agusta ne. Watan Agusta to watan Satumba 27 ga wata. Tun daga wannan lokacin rashin nasararsu ya fi nasarorin da suka samu yawa. Ƙwarai ku da gaske. Sosai ma kuwa. Ko matsalar shi ne ko? Matsalar shi ne ko duk ƙungiyoyin sun kwashi maki 11 fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga wannan lokacin zuwa yanzu. A gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ta rashin nasarori guda biyar daga cikin wasanni 10 da ta fafata bayan wasannin gasar cin kofin zakaru idan aka zo gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan gasar zakaru ana murza shi tsakiyar mako. To bayan wannan wasa a gasar cin kofin zakaru in an zo gasar ajin Premier a wasanni guda 10 da ta murza an doke ta a biyar daga ciki. A wannan lokacin maki 13 ta ɗiba cikin maki 30 da ya kamata a ce ta kwasa, bai ma kai rabi ba. Bai ma kai rabi ba gabaki ɗaya. Don haka wannan wasan wasa ne da Slot yana cikin matsin lamba kuma duk ƙarin matsin lamba akan wanda yake da shi yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ana so kai ba abin tausayi. Wala wannan mai horas da su ni dan Allah ina Abba ni kan na cikin Abba. Madarin ba kanta, Liverpool ɗin ba kanta, ai dole ya ɓace. Wala Abdullahi ya kira ni lokacin ina meeting. Ya kira ni na ji wani meeting ne ni kuma na fito gaba ɗaya na sha'afa sai yanzu da na kira sunan Abba gaba ɗaya. Amma zan nemi kar ka damu insha Allah zan kira ka da kaina. Ƙwarai ku da gaske Allah sarki Abba mutum ne fa da. Wala da yana kira na amma yanzu ya daina. Saboda Arne Slot yanzu ya binne su. Ni akwai wani ɗan Liverpool da yake zuwa yana ce wai Premier dole. Yanzu kan wataƙila to ina ga sai dai a ce Champions League dole kawai sai sun je ko kuma a ce musu wahala dole ne tunda Slot ya ce wai yanzu tsira suke nema. Abin da ya faɗa kenan kakan ma gaba ɗaya ce kaka ce da ta kasance ta neman tsira. To kaga ko dan haka in tsira kuke nema ku kama addinin musulunci kawai. Shi ne yadda za ku tsira da gaske wallahi na ga muku. In dai za ku kama wani abu saɓanin wannan ba tsira kuke nema kuna neman ku shiga halaka daidai kuma duhu. Ƙwarai da gaske. To Arne Slot an masa tambaya dangane da matsin lamba da yake kansa da kuma togarsa a daidai wannan lokaci. Slot kawai sai yake wai yanzu ne lokacin da yake buƙatar 'yan wasa su kasance suna nan da lafiyarsu, amma yana duba sai ga ɓangaren tsaron bayansa akwai mutum uku da suke jinya. Yake tambayan da aka yi dangane da matsin lamba uga. Kana ba mu bayani kan ɗakin jinya. A to shikenan. Dangane da maganar raunukan da aka tambaye shi ya bayyana cewa Alisson Becker bai kammala murmurewar da zai da fagen daga ba, amma ya bayyana cewa Isak ya murmure kuma tabbas suna buƙatar sa a filin wasa saboda akwai damarmakin da suke haɗawa wanda damarmakin suna buƙatar masanin raga irin Alexander Isak ya zo ya dinga zira sa raga. Slot ya bayyana cewa sun bar kansu a raye dangane da abin da ya faru a filin wasa da Parc des Princes a birnin Paris da ƙasar Faransa. Yake da haka da sauransu. Kuma yana jin cikakken goyon baya daga magoya bayan Liverpool da kuma mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar. Nace gaskiya ne coach, kuma muna goyon bayan ka. Kana aiki a kana aiki kana aiki a kana aikin ka sosai ma kuwa, kana aikin ka sosai ma kuwa ina ga maka. A to Allah su turbuƙi kai bari mu je wani wurin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Chelsea wanda suke shirin tunkarar junansu mu karkare ta a sansanin Manchester United. Liam Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya gana da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma shi dai ya ce ba ruwansa, ya san za su doke Man City kawai. Abin da ya ce za su doke Man City da ci Allah biya coach. Abin da ya kamata kenan kada ka karaya. In ka karaya za ka ba da kunya. Ka jajirce ka dage ka tsaya kan kafafuwanka ka ce za ku doke kowa. In aka muku mugun duka kuma a wani wuri sai ka zo ka san me za ka gaya mana kuma. A to shi ne bayanin ne. Shi ne bayanin kawai. Shi mai horaswa Liam Rosenior a daidai wannan lokaci a bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea daga bakin mai horaswa sun tabbatar da cewa ɗan wasa Enzo Fernandez ba zai dawo ba tukuna. Yake tabbas ba za su ɗauke wannan dakatarwa da ke kan ɗan wasa Enzo Fernandez ba Duk da ya ba da haƙuri wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya ba da haƙuri wa shi mai horaswan, ya nemi afuwar kowa da kowa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Rosenior ya bayyana cewa akwai sauran wasu 'yan takaitattun matsaloli ne da ya kamata a sha kansu gabaki ɗaya kafin ɗan wasan ya dawo fagen daga ya ci gaba da taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Na ce to, wasu matsaloli ne kuma wannan? Bai ba mu bayani ba saboda ya bayyana cewa baya so ya wani dogon tafiya mai zurfi kan wannan al'amari tukuna. Saboda sai an kammala su ne kafin zai ba mu cikakken bayani kan yadda abin yake tafiya yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace to ai ka ji inda zancen ya kwana yanzu. Ka ji inda zancen ya kwana a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. To za mu jira mu gani in ta sulhu, in sulhun ya sulhun za mu ji bayani, ko kuma kafin sulhu manema labarai wani lokaci mai wuyan ka ba su bayani ne ka ce musu ana kaza a wuri kaza, za su ƙarasa maka zancen, kada ka damu. Ƙwarai ku da gaske. Rosenior ya ba mu tabbacin cewar ɗan wasa wato Trevor Chalobah ya da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Reece James ya da har ya fara guje-guje da tsalle-tsalle a yunƙurinsa na dawowa, kuma mai horaswan ya bayyana jin daɗin sa ƙarar a fili bayan ɗan wasa Estevao Willian na ƙungiyar ta Chelsea ya marza mintuna 90 karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Rahotanni a Chelsea dai sun ce Rosenior ko menene abin da ya faru a Chelsea, maganar ko sun rasa tikitin gasar cin kofin zakaru yana nan. Abin da aka faɗa kenan, aka ce yana nan ba wani dogon zance gabaki ɗaya. Babu inda zai je, yana nan. Kuma Chelsea yanzu sun yi imanin cewar ma shi ya shigo ne da ƙwarewa fiye da mai horaswa Enzo Maresca lokacin da ya dangana sansanin Chelsea daga Leicester City a wato shekara ta 2024, kamar yadda mahukunta a sansanin Chelsea suke gani. Ce ku ci gaba da yaudaran kanku, kuna faɗan abubuwan da kuke tunanin za su ba ku kwanciyar hankali ko da ƙarya ne. Wato ku ci gaba da yaudaran kanku, kuna wa kanku ƙarya saboda ku samu kwanciyar hankali. Wato in kuma kuka je filin wasa kuka tunkari ƙungiyoyi irin su PSG mai takwas ne. In ƙwarai ku da gaske ba mu wani dogon zance. A nasa ɓangaren mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya bayyana cewar duk wata wasa yanzu haka Chelsea tana buƙatar nasara ne a cikin su kawai. Nasara suke buƙata ba tare da ɓata lokaci ba. Ba maganar wani ɓata lokaci, City nasara kawai take so a dukkan wasannin da take murzawa. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Ruben Dias ya samu rauni, zai ci gaba da jinya, kuma babu wani lokaci da suka yanke na cewar zai dawo, duk da ya bayyana cewar yana samun inganci dangane da raunin da yake fama da shi a halin yanzu. Mai horaswan ya tabbatar da cewar John Stones ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, shi ma zai ci gaba da atisaye a ƙoƙarinsa na ganin ya ƙara dawowa fagen daga. Stones dai tangaran ne yanzu wallahi. Stones yanzu jira kawai contractin sai ƙare sallame shi ne kaɗai abin da ya rage. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya bayyana cewar ba da kambun kaftin da ya yi wa Bernardo Silva shine hukunci guda ɗaya mai kyau da yanke a wannan kakar wasan kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya tabbatar da cewar ba shi da wata masaniya dangane da makomar ɗan wasa Bernardo Silva, inda ya bayyana cewar ya gaya wa Bernardo Silva a lokacin da ya yanke hukunci kan makomarsa yana so ya fara gaya masa kafin ya gaya manema labarai. Yace amma yanzu yana ganin kamar gaskiya ba shi da wata masaniya, kuma manema labarai suna da masaniya. Yace bai san me ke faruwa ba. Ƙwarai kuwa. Pep ɗin shi da kansa ya tabbatar da cewar irin ababen da suke faruwa da Bernardo Silva yanzu haka a Chelsea suna nuna cewar yana a Manchester City afuwa. Suna nuna cewar yana ban kwana ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amma duk da haka ya ƙara nanata zancen cewar bai san menene abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci ba kan makomar wannan ɗan wasa a cewar mai horaswa Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan gaɓar. Man City da Chelsea kenan. Yanzu mu karkare ta a sansanin Manchester United tun da su wasan sai ranar Litinin kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Carrick yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewar zai iya riƙe dukkan wata matsin lamba da za ta zo tattare da aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dindindin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace Allah sarki, ai an ce dama shi yaro bai san wuta ba sai ya taka tukuna. Ƙwarai ku da gaske. Wallahi na gaya maka irin sun an ba su aiki, ka gan shi yadda mai gidansa wai sunan shi Ole Gunnar Solskjaer, wallahi ruɗewa zai shi ma. Sai dai ai ta zuwa irin saura ƙiris ɗin nan, kullum haka za a dinga yi. A saura ƙiris za a ƙare. Ina gaya ma gaskiya, wallahi matsalar rashin ƙwararrun masu horaswan nan kenan. A saura ƙiris za a tabbata. Sai a ce kai mun sai da muka zo wasan ƙarshe aka doke mu, kamar yadda aka dinga yi wa Ole Gunnar Solskjaer lokacin da yake Manchester United. Su je wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa a doke su. Wasan kusa da na ƙarshe a gasar Carabao, wasan kusa da na ƙarshe a gasar FA, wasan ƙarshe a gasar cin kofin Europa kuma haka suka dinga yi.
Sai an zo saura ƙiris, saboda a nan ne ƙwararrun masu horaswan suke nuna ƙwarewansu tare da nagartansu a lokacin da ake taka waɗannan wasannin. Amma ka je ka ɗauko wani mai horaswa kawai a bakin titi, kana ganin ya rasa yadda zai da takardunsa, an kore shi a tsohon aikinsa a ƙungiyar da ta nutse ma. Ka ɗauko shi kawai ya ba da takardunsa wa mai ƙosai, wataƙila ka gani sai ka karɓa. Kaga sun maka yadda kake so, kawai sai ka ɗauki aikin ka bashi, ka ce masa ya zo riƙe maka ƙungiya na dindindin. Sai ka yi tsammanin kuma komai zai tafi yadda kake tsammani. Kai abin tausayi, in gaya ma gaskiya. An bayyana cewar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai ɗaya daga cikin mahukunta da yake matuƙar son mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Bayanan daga bakin Fabrizio Romano sun tabbatar da cewar rahotannin da suka fito watanni 2 zuwa 3 da suka gabata, waɗannan rahotannin gaskiya ne, amma har yanzu Man U ba ta yi wani ƙoƙari na ganin cewa ta ɗauki Luis Enrique a matsayin mai horar da ita ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ai ka ji tsiya. A to ka ji kullum ka ga Man U ka ku ba Carrick aikin kawai, shi kenan hankalinku a kwance. An bayyana cewar Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin yanzu haka ba shi da wata aniya na ganin ya fice daga ƙungiyar, saboda yana sa ran cewar a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa Man U za ta kar kuɗi da inganta tsakiyar filinta, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An ce abin zai ba da mamaki idan har Fernandes ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙwarai ku da gaske, United ɗin an bayyana cewar yanzu ƙoƙarinta shine ta shirya koma gasar cin kofin zakaru, kuma tana ganin za ta iya shirya wani gangami na musamman domin yaƙin neman lashe gasar ajin Premier a kakan wasa mai zuwa idan har ta yi cefane ta hanyar da ya dace, kuma tare da zaman mai ɗan wasa Bruno Fernandes kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ake to ai kaji Fernandes ɗin da suke ƙoƙarin sallama, yanzu an ce shi kuma zai so ya zauna a birnin da yake so ne, birnin Manchester. A ɗauka ko da ke 'yan kudancin Amurka ne gaskiya ba su cika son birnin Manchester nan ba, saboda akwai sanyi akwai ruwa, amma Aguero ya zo ya zauna ai. Yaƙin Angel Di Maria da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kenan da magoya bayan su. Lokacin da ya zo da safe ya zo ya rincaɓe bayan ya taka rawar gani a kwanakin farko-farko, daga baya abubuwa suka yi ba kyau, baya son zama a birnin, ruwa ya zo yana ba shi haushi, yanayin yadda ake tafiya komai yana ba shi takaici. Mai horaswa Louis van Gaal ya daina saka shi a wasanni duka. Ya sa ya zo ta zage-zage, ya bayyana rashin jin daɗinsa tare da sansa na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. 'Yan Man U suka mar shiru ya tafi. Suka zo kara da PSG, na gaya maka wannan lokacin har wani kwalba aka jefe shi da shi. Ƙwarai kuwa, ya gama hayaniyarsa PSG suka ci. Da aka je Parc des Princes, Man U suka doke ƙungiyar ta PSG, ka kar ka ga yadda 'yan Man U suka dinga dariya wa Angel Di Maria a wannan lokacin. Ƙwarai kuwa da gaske. Amma dai kaga yanzu Fernandes ya ce shi, ko da ke na ga Casemiro ma yanzu, Casemiro ma baya son barin birnin Manchester saboda tana kai mar, tana kai mar. Wani lokaci yanayin ƙungiyar ne ba da yadda aka maka maraba, da yadda kai kake son ka san sabbin abubuwa a tarihinka, duk wannan suna tasiri ƙwarai da gaske. Amma dai yanzu muna iya cewar Man U ta canja tunaninta kan kaftin ɗinta Bruno Fernandes, tun daga shi shirye-shiryensu shine ya zauna. To dama ɗan ƙwallon da ke ba da tallafin zura ƙwallo 20 a kakan wasa guda, ai dole ka so ya zauna, maye ne ba. Fernandes shege ne. Fernandes shege ne. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.